Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barka da Ramadan. LinkerBot wani sabon kamfani ne a birnin Beijing na ƙasar Sin wanda ke sahun gaba a ɓangaren tallata amfani da mutum-mutumin inji masu sifofin ɗan adam a rayuwar ɗan adam ta zahiri ta hanyar samar da hannayen inji bisa fasahar ƙirƙirarriyar basira, wato AI. A ɗakin gwaji na kamfanin LinkerBot, injiniyoyi suna koyarwa mutum-mutumin inji fasahar kwaikwayar motsin ɗan adam, ciki har da ƙwace ƙwallo da zuba abun sha da saka zare cikin allura da kuma wasan piano. Maƙasudin kamfanin shine ƙirƙiro ingantattun tsare-tsaren mutum-mutumin inji masu ƙwarewa wajen gudanar da ayyuka iri-iri, ta yanda sannu a hankali za su kusanta har ma su wuce ƙwarewar ɗan adam a wurin gudanar da wasu ayyuka na musamman. Yayin da ƙasar Sin ke ƙoƙarin rungumar fasahar AI da ke ƙunshe da fannoni daban-daban, wato ƙirƙirarriyar basira haɗe da na'urorin zahiri, kamfanin LinkerBot na himmatuwa wajen nazari game da samar da ƙarin mutum-mutumin inji na zamani waɗanda za su ƙware wajen gudanar da ayyuka masu sarƙaƙiya a mabambantan wurare.